Labarin wasu ƙawaye biyu masu shekaru guda, buri guda, sai dai bambancin zaɓi a zuciya.
Aisha, soyayya tana da daɗi, musamman ka samu saurayi mai kuɗi. Zainab kenan, soyayya ba tare da zaɓin Allah ba damuwa ce. Aisha da Zainab kenan, ku nan kun fara gardama ko? Maryam, kin ganni da ustaziya wa'azi take min.
Zaɓin kyau, kar kai so sai ka zaɓin so, zaɓin kyau, kar kai so sai ka zaɓa.
Zainab, ina da aure, amma zan kula da ke sosai.
Eh, babu damuwa, ai kana da kuɗi kuma ina son ka.
Zainab ta biye wa ƙyale-ƙyalen duniya, ta bi zaɓin zuciyarta, ta manta da neman zaɓin Ubangiji.
Zaɓin so, nemi zaɓin kyau, kar kai so sai ka zaɓa. Zaɓin so, nemi zaɓin kyau.
Hello.
Hello Zainab, daga yau ba ni babu ke, matata ba ta son alaƙar mu, kin gane?
Ka san abun da kake faɗa.
Ina sane mana, matata ce ba ta son ki, ni ma ba na son ki, dama don kuɗi kike so na, kuma mun rabu daga yau.
Kar ka min haka, ka san ina son ka.
Malama jinan, daga yau kar ki ƙara nuna kin san ni.
Na cuci kaina ban nemi zaɓin Allah ba.
Biye zuciya na kai mutum ga halaka. A ta ɗaya ɓangaren kuma Aisha ta samu saurayi mutumin kirki.
Ya Allah, ka zaɓa min miji na gari.
Aisha, Allah ya karɓi addu'arki, Ustaz ya ce min yana son ki.
Amma na ji daɗin wannan labarin sosai, na gode Maryam. Maryam, na zaɓi son zuciyata ban nemi zaɓin Allah ba. Zainab, kuɗi ba su ba ne soyayyar gaskiya ba. He yanzu dai saurayi na ya guje ni bani da kowa. Ya kamata mu nemi Aisha don mu yi magana. Aisha, sai da kika faɗa min gaskiya na ƙi bi. Yanzu sai ki koma ga Allah ki nemi zaɓinsa. Yanzu ya zama darasi a kaina.
Zaɓin so, zaɓin kyau, kar kai so sai ka zaɓa.